عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa don ci gaba da karatun littafin Sahih Bukhari, wanda idan ba a manta ba muna cikin littafin Kitabul Fara'id, wato littafin da ke magana akan rabon gado da kuma hukunce-hukunce da suka shafi rabon gado da kuma masu haƙƙi, wanda mun karanta sati da ya gabata, kusan sati 2 ma dai muna magana akan abin da ya shafi gado da kuma a hadisai da suka zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wanda suke mana bayani akan yadda za a raba gado. To al-Imam al-Bukhari sai buɗe da wani babi, wanda wannan babin muna karanta gado ne, abinda muke karantawa gado. Sai buɗe da wani babi, wannan babin yana da alaka da gado ko ba shi da alaka da gado, akwai mutabaka ko babu? Idan akwai to ina take, idan kuma babu me yasa? Yaqulu al-mu'allif rahimahullah subhanahu wa ta'ala: babu ithmi man tabarra'a min mawalihi. Al-imam al-Bukhari, Allah ya mishi rahama, yake cewa babun da ke magana akan girman laifi, girman laifin wanda ya barranta kansa zuwa ga mawali, ubangidansa, majibincin lamarinsa. Kenan bawa yana da majibincin lamari wanda shine ubangidansa mai jibintar lamarinsa. To wanda ya barranta kansa zuwa ga ubangidansa, majibincin lamarinsa, mai hukuncinsa? Idan majibincin lamari yana da gado, to shi kenan akwai mutabaka. Kenan bawa gadon mai shi ne ko kuma zai iya gadon wancan shi, haka ake nufi ko a wani abu daban? To shi ne za mu ji insha Allah. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه قال: قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه، سيدنا علي بن أبي طالب الله يكرم سيدنا، ما عندنا كتاب نقرأه إلا كتاب الله غير هذه الصحيفة. A gurin mu Ahlul Baiti ba mu da wani littafi da muke karanta in ba Alqur'ani ba. Yadda duk musulman duniya suke karanta Alqur'ani, haka mu muke karanta. Yadda kowa yake amfana da Alqur'ani, haka muke amfana da shi. Babu bambanci tsakaninmu da kowane musulmi, sai ko abin da ke cikin wannan takarda din. Qala fa akhrajaha, mai riwaya hadisi ya ce sai ya fito da takarda. Fa idza fiha ashiya'u min al-jarab, sai gashi abin da ke cikin takarda wasu abubuwa ne min al-jirahat, na daga hukuncin wato ainihin miki ko rauni, bai hukuncin diya kaza ko rauni kaza ko ya za a biya, wa asnanin ibli, da kuma bayanin diya, diyar rai, diya hannu, diya haƙori, diya idanu da sauransu. Qala fiha, a cikin takarda sai gashi abin da ke ciki shine: al-madinatu haramun ma baina ayrin aw ma baina ayrin ila thawrin. Garin Madina yana da alfarma, hurumi ne mai alfarma tun daga dutsen Ayr zuwa dutsen Saur. Wasu malamai suka ce dutsen Saur bi ma'ana Jabal Uhud, zuwa dutsen Uhud ake nufi. Faman ahdasa biha hadathan, wanda ya kago wani al'amari na ta'addanci a garin Madina, aw awa muhdisan, ko ya taro ya taimaka wani mai ta'addanci, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. La'anta Allah da tsinewa Allah da ta mutane da ta mala'iku ya tabbata gare shi gaba ɗaya. La yuqbalu minhu yawmal qiyamati sarfun wala adlun. Ranar kiyama ba za a yi shi farillarsa ba, ba za a yi shi nafilarsa ba. Wa man wala qauman bi ghairi izni mawalihi, wanda ya je jibinci lamarin wasu mutane ba tare da izinin mai su ba, ba tare da izinin ubangidansu ba kenan. Komi akwai wanda yake da ka'ida, akwai wanda yake da haƙƙi, akwai wanda yake da ka'ida, haƙƙinsa ne ya kula da kaza, haƙƙinsa ne ya yi kaza, haƙƙinsa ne ya bar kaza. Kai ba wurin ka ba ne, ba naka ba ne, baka da iko da wannan abu. Wanda yake da iko shi zai magana a kai. To fa alaihi la'anatullahi wal malaikati wan nas ajma'in, la'anta Allah da ta mala'iku da ta mutane gaba ɗaya ta tabbata gare shi. La yuqbalu minhu yawm al-qiyamati sarfun wala adlun, ba za a karɓa ba ranar kiyama farillarsa ko nafilarsa.
Wa dhimmatul muslimina wahidatun, alƙawari na musulmai, alfarman musulmai ɗaya ce da ɗaya, da alfarmar jinin shugaban ƙasa da na talakan talak da ke faskare ko yake tudun babu, duk ɗaya ce a shari'ar musulunci, ba bambanci. Yadda wajibi ne a kula da jinin shugaban ƙasa, haka wajibi ne a kula da jinin talakan talak. Wajibi ne a tsare yadda za a tsare shugaban ƙasa a bashi kariya, haka wajibi ne a tsare a kula da nan gurin kamar ya zama hanya. Wajibi ne a kula da wanda yake talakan talak. Don haka yas'a biha adnahu, mafi kankanta su yana tafi da wannan alfarma. Talakan talak yana da wannan alfarma, to yana iya tafiyar da ita ya ba da alfarmar ta kamar yadda shugaban kasa zai iya bayarwa. Faman akfara musliman, wanda duk ya wulaƙanta musulmai, ya tauye, ya tozarta, ya wulaƙanta, ya tauye haƙƙin musulmai, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in, la yuqbalu minhu yawm al-qiyamati sarfun wala adlun. Mahallin shahid shine mawali. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الولاء وعن هبته. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai sayar da wato ainihin walittaka ko kuma a ba da kyauta, wacce da muka yi magana a baya. Babu idan aslama ala yadayhi, babu da ya zo na idan mutum musulmi bawa ya musulunta a hannunsa, to me ke hukuncin haka? Wa kana al-Hasan la yura lahu wilaya. Al-Imam al-Hasan al-Basri baya ganin za a jibinci lamarinsa. Wannan asali al-Imam Bukhari ya fitar da shi mu'allaqan, amma al-Imam Sufyan al-Thawri ya wasala shi a cikin jami'insa. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ma yake ce al-wala'u liman ataqa, ita jibintar lamari yana kan wanda ya yanta bawa, shine mai bawa yanzu. Wa yuzkaru an Tamim ad-Dari, an ambata, ana ambata, wato wannan hadisin ya kawo shi bisigatu tamrid, wannan mu'allaki na ga wannan hadisin bai tabbata ba, wanda za mu karanta, wanda muke kan ma'ana athari kenan ko asalin da aka danganta shi zuwa ga Tamim ad-Dari bai tabbata ba. An bai wala'i wa an hibatihi. Qala huwa aula an-nasi bima hayahu wa mamatihi. Shi bawa idan ya mutu ko idan ya musulunta a gurin mai shi, to shi ya fi cancanta musulmai su kula da lamarinsa a rayuwarsa ko mutuwarsa. A rayuwarsa wajen kula da alfarmarsa, bayan mutuwarsa a yi mai wanka, a shirya shi, abin da shi, wannan wajibin su ne su. Waqtalafu fi siyaq hadha al-khabar. Al-Imam Bukhari ya ce amma malamai sun karu juna ilimi game da wannan asarin, ya inganta ko bai inganta ba, inganta ba. قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين رضي الله عنها أرادت أن تشتري جارية. Wannan duk mun karanta hadisin Barira ko? Nana Aisha ta nufaci ta sai wata baiwa, to tikuwa da za ta yanta ta. Fa qala ahluha, sai masu baiwa suka ce nabi'ukiha ala anna wala ahlan, za mu sai miki da ita, sharadi jibinta lamarin ta yana gare mu. Fa zakarar zalika li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala la yamna uki zalika, eh ai alkhairi ne, kan hakan ya hana ki, kan hakan ya hana ki sai ta, amma fa innamal wala'u liman ataka, jibinta lamari yana kan wanda ya yanta. قال حدثنا محمد قال أخبرنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت اشتريت بريرة، ناسي بريرة، فاشترط أهلها ولاءها، masu ita suka ce su ne za su kula da lamarinta. فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال ائتقيها فإن الولاء لمن أعطى الورقة. قال فآتقها. قالت فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فخيرها من زوجها. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kira ta ce mijinki bawa ne, ke ma baiwa ce, to ke yanzu an yanta kin zama ɗa, yanzu kin fi mijinki muƙami, za a baki takayiri, za a baki zaɓi, za ki ci gaba da zama da mijinki ko a'a. Law a ɗani ka faƙala ta ce law a ɗani kaza wa kaza ma bitu inda hu la ma'aikin Allah da zai bani dubu kaza ko miliyan kaza ko naira kaza ko kaza kaza, ba zan kwana ko ɗaya gurinsa ba. Baktarar nafsa ta ce na zaɓi kaina, ma'ana na zaɓi ba. A wani hadisin ma'aikin ciki tana kula da 'ya'ya, Ce ni dai ma'aikin Allah ba na son kafirci bayan musulunci, shawara kake ban ko umarni? Bai ke ce ani cito da ke da ba ina dai ba da baki ne. Tace ni dai a banna haka. Shine dattijo da gemunsa da furfura yana ta kuka mijinta. Dan Allah sai yake cewa sai na Abbas, kalla ya kai baffa, ƙaunar tsoho zuwa ga yarinya shakaf da kuma ke yarinya zuwa ga tsoho mai furfura da yana zuwa da hawaye ko kuma ta sashi. Wa kana zawjuha hurran, wannan kuskure ne. Wa kana zawjuha hurran, to me ne take yi haka ne? Wannan mun karanta tun a Bulugul Maram ko? Dan haka abin da yafi inganci wa kana zawjuha abdan. In aka ce hurran, to me ne take yi kuma? Ai babu take yi ko? Babu ma yarisu nisa'u min alwala'i, abin da ya zanto mata suna iya gada na daga jibintar lamari. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا همام عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال: أرادت عائشة أن تشتري بريرة، فقال للنبي صلى الله عليه وسلم: إنهم يشترطون الولاء، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اشتريها فإنما الولاء لمن أعتق. قال حدثنا ابن سلام قال أخبرنا وكيع عن سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الولاء لمن أعطى الورق ولي النعمة. Babu maulal qawm min anfusihim wa ibnul ukhti minhu. Babu da ya zo na bawan mutane yana cikin su, akwai yanayin da zai iya gada su kenan. Wa ibnul ukhti minhu, dan yar uwarka ai cikin ku yake. Ma'ana ba mun karanta ba satin da ya wuce wancan ko wanne ne dan yar uwa zai iya gado, akwai yanayin da zai ko dan yar uwa ne ko dan dan uwa, dan dan uwa. To dan yar uwa yana cikin ku ta fuskar mai zumunta da ba da kariya. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا معاوية بن قرة وقتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مولى القوم من أنفسهم، أو كما قال، حديث الدوري. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ابن الأخت القوم منهم أو من أنفسهم. Wanda duk a cikin hadisi ɗaya ne mun karanta shi a cikin littafin Al-Adab al-Mufrad. Babu mirasin asiri, babu da ya zo na gadan bawa, yaya hukuncin sa? Qala wa kana Shuraih yuwarrisu al-asira fi aidi al-adwi. Wai me kenan da Hausa? Wa kana Shuraih yuwarrisu al-asira fi aidi al-adwi. Ya za a fasara? Ya fasara sai yake, ya yake fasara? Ba aka ce ba ce aka bi ma'anarsa, fassararsa.
Yake cewa Shuraih yana gadar fursunonin yaƙi a hannun abokan adawa.
Wa yaqulu huwa ahwaju ilayhi.
Yana cewa kuma shi ne ya fi buƙatuwa zuwa gare shi.
Ma'aushiwa?
Shi Shuraih.
Shi ya buƙatuwa zuwa ga bawa.
Zuwa ga wannan Bawa.
Yawa, domin bawa a ƙarƙashin musulmai sai ya zanto da sauƙi sauƙi akan yana ƙarƙashin waɗanda suka ba musulmi ba. Wa qala Umar bin Abdul Aziz: ajiz wasiyatul asiri. To amma akwai malaman da suke ganin ba za a gaje su ba, shi yasa ya ce wa qala Shuraih. Kenan akwai akasin magana Shuraih, amma kuma ana ɗaukar magana Shuraih. Umar dan Abdul Aziz, Allah ya mishi rahama, shi kuma ya ce ajiz wasiyatul asiri, eh, azartar da wasiyar bawa, in bawa yayi wasiya azartar da wasiyarsa. Wa taqahu, da yan tashi, wa ma sana fi malihi, da abin da za a dukiyarsa. Ba na mai tagayyar addini, mutum bai canza addininsa ba. Fa inna ma huwa maluhu ma yasnau fihi ma sha, dukiyarsa ne ai ba shi kansa ne, shi zai yi yadda zai shi. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن علي بن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ترك مالا فلورثته ومن ترك كلا فإلينا. هذا الحديث قرأناه وفصلناه مرارا. باب لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم. Babu da ya zo na musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ba zai gaji musulmai ba. Wato ahlul adayani, masu addinai guda biyu, me ke hukuncin su? Wannan zai gaji wannan, wannan ba zai gaji wannan ba, dukan su kenan. Musulmi ba zai gaji arni ba, arni ba zai gaji musulmi ba. Wa idza aslama qabla an yuqsama al-mirasu fala mirasa lahu. Kuma idan ya musulunta kafin a raba dukiya, ba shi da gado. Ko wannan uba ne me shi ha?
Ba musulmi ba.
Me kenan? Na? Kafiri ne. To ɗansa musulmi ne. To sai uban ya mutu. A uba musulmi ne, ɗan ba musulmi ba ne ba. Ko? Har uban nan ya mutu, ɗan nan yana nan mai a kafircinsa. To da ya mutu, kila ya samu labari ne wani abu ne, oho, tunda ai ba da zarar yau ka mutu, da zarar an zara ka ko ka mutu za a raba gado. Ai akwai abubuwa musamman kan dukiya ne ko? Ana zanto bayan kwana 3 ko kwana 7 a zo a raba dukiya. To kafin a zo raba dukiya, amma fa bayan ya mutu ne sai ya zo ya musulunta shi ma. An ce la ya tawarasa hadin millatain, to yanzu suna milla ɗaya. Sai aka ce a'a, ba zai yiwu, saboda ai a lokacin da ana gadan mutum ne da zarar mai ya mutu, to lokacin ya kamata ya gade wannan hukuncin kuma ya hau kansa a lokacin bai musulunta ba. Shi kuma ya zo ya musulunta ne bayan dama can mutuwarsa ta daɗe, kawai gado ne dai ba a raba da ba. An gane? قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن ابن شهاب عن علي بن حسين عن عمرو بن عثمان عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم. Musulmi baya gadan kafiri, kafiri baya gadan musulmi. Babu mirasul abdin nasrani, wai babun da ya zo na za a gaji bawa ba nasari wal mukatab da bawa mukatabi yayi gado kenan shi ko tunda mukatabi za a gaje shi, mukatabi za a iya gadon sa ko shi zai gado?
A mahallin zai zama ne zai gadan, ma'anar matsayin gadansa shi idan ubangidan nasa ya mutu.
Shi ne, to zai gado ko ba zai ba?
Zai malam gado.
Shiwa?
Shi katin.
Shi kati shi ne muka yi magana dama, shi ne ai na ce to shi ne zai gado ko shi za a gada?
A shi ne zai gada.
Shi zai gado, saboda dama shi ai gadon mai ci ne ma gaba ɗaya.
Za mu shi.
Wal mukatabin nasrani wa ithmu man intafa min waladihi, da kuma zunubin wanda ya kore ubansa, ya ce ni ba ɗan wani ba ne, kawai saboda wasu talaka ne ko wani abu, kawai danganta kan zuwa wani gurin inda yake da kuɗi. Amma mun sha faɗa, banda wanda ya taso kamar iyaye ina almajirci suka riƙe shi, wannan daban. Akwai wanda yana almajiri ko yana yawo ko wani dalili wani gidan suka riƙe shi, hatta takardunsa na makaranta da sauransu yana amfani da sunan gidan ne. Wannan ba yana nufin ya kora ba mahaifinsa ba, an gane wanda ya irin wannan. To ga babi mai zaman kansa amma babu hadisi ƙarƙashin sa. An kulla babi da yake ɗauke da ma'ana abubuwa guda hukunci uku, amma kuma babu hadisi ko ɗaya. Amma a hadisan gaba da baya za ka iya fito musu da hukunci. Babu manin da akan au ibn akil au ibn akil, babu da ya zo na wannan wayar ba. Babin da ya zo na wanda yayi da'awar dan uwansa ko dan dan uwansa. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، take cewa wannan hadisi mun karanta shi sati da wuce, mun karanta shi kuma can baya. In ka sama Sa'ad bin Abi Waqqas wa Abd bin Zama fi gulami, sun yi saɓani Sa'ad bin Abi Waqqas da Abd bin Zama game da sha'anin wani yaro. Fa qala Sa'ad bin Sa'ad ya ce, hada ya Rasulullah Ibnu ukhti aw Ibnu abi afwan, ma'aikin Allah, wannan faɗan ƴar uwata ne. Utuba ibn Abi Waqqas ahida ilayya, ma yi alƙawari da ni annahu ibnuhu, cewa ɗansa ne. Unzur ila shabihi, hakika kalli kaman ka gani mana. Wa qala Abdu bin Zama: hada aki ya Rasulullah. Abdu dan Zama ya ce wannan dan uwana ne ya bakin Allah. Wuri da ala firashi abi, an haife shi a shi fada ba gida min madinati, daga gawarsa. Fa nazar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila shabi'ati aw ila shabahi, sai ma yake kalli kamanceceniya. Fara'a shabahan bayyanan bi Utba, sai ma yake ga kamanceceniya yayi kama da Utba. Fa qala, sai ce, huwa laka ya Abdu bin Zama, kai Abu dan Zama naka ne. Alwaladu lil firash, da na shi fada ne. Walil ahir hajarun, Karuwa ta yi asarar banza ko dutse a kanta. Ba ta jibi minhu ya Saudatu, ke Sauda da kai kai ƙara gani miki zama. Qala falam yara Saudatu bai taba ganin Sauda. Wannan mun tattauna rana ki muka ce to kaga ga saɓani yadda kake tunani. Babu man da ila ghairi abi, wanda ya da'awa uban da ba nashi ba. قال حدثنا مسدد ابن مسرهد قال حدثنا خالد بن عبد الله قال حدثنا خالد عن ابي عثمان عن سعد رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من ادعى الى غير ابيه، wanda ya da'awa uban da ba nashi ba, wa huwa ya'lamu, kuma ya san ba ubansa ba yake da'awa, annahu ghayru abi fal jannatu alayhi haram, aljanna ga wani mutum haram. Fa zakartu li ibn Abi Bakr fa qala wa ana sami'tuhu udnaya wa wa'ahu qalbi min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أصبغ ابن الفرج قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو عن جعفر بن ربيعة عن عراك عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ترغبوا عن آبائكم. Ku daina kyamar iyayenku, kuna nuna ba iyayenku ba ne, ku daina kyamatar su. Kamar ragiba an abihi, wanda yake kyamar mahaifinsa, fa huwa kufrun, kafirci ne wanda yake kyamar mahaifinsa. Babun idan da'atil mar'atu ibnan, babun da ya zo idan mace ta yi da'awar ɗa, na ta ne ko ba na ta ba. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كانت امرأتان معهما ابنهما. Akwai wasu mata guda biyu suna da ɗansu, wannan tana da ɗanta, ita ma wannan tana da ɗanta, su biyu duka suna da ‘ya'ya. Sun fita ran gadi ko sun fita shaƙatawa, sun aje yaransu gaba ɗaya. Ja'a dhi'bu, sai kerkeci ta zo, kura ya zo. Fa zahaba bi ibni ihdahuma, sai ta bar ɗayan ɗaya daga cikin su. Fa qali sahibati, ya sai ta ce da ƴar uwarta, inna ma zahaba bi ibniki, tab ai da ɗanki. To yara ne guda biyu, kuma kowace ta san ɗanta. Sai ta tada rigima ne, ta ce wallahi ɗanki aka tafi da shi, kura ɗanki ta ɗauka ta cinye, ba ɗana ba. Wa qalat al-ukhra, ɗaya ta ce inna ma zahaba bi ibniki, a'a, ɗanki ne ba aka tafi da shi, ba ɗana ba ne. Bata haka mata, sai suka kai hukunci su biyu ila Dawud alaihi salam, zuwa ga Annabi Dawud, amince Allah ya ƙara tabbata gare shi. Fa qada bihi bil kubra, sai ya hukunci ce to abin da za a yi, babban ita ce da shi. Fa kharajata ala Sulaiman bin Dawud alaihi salam, sai suka fito wajen Annabi Sulaiman dan Dauda, amincin Allah ya tabbata gare shi. Fa aka baratahu, suka bashi labari cewa to mun je wajen mahaifinka, ga abin da ya faru, ga abin da ya gudana, amma ga abin da mahaifinka ya ce. Fa qala ituni bisikini. A wani hadisi ko a wata riwaya ko a isa aka ce sai ya koma wajen mahaifinsa ya ce baba, ni da ni zan yi hukuncin, a ce ni ne a matsayinka, da hukuncin da nai ko hukuncin da zan yi zai saba wa naka. Kaga akwai girmamawa ko? Ma'ana da ni ne a matsayinka, kaga akwai girmamawa. Ba kai daidai ba, wannan wanda kake sama da shi za ka yawa, amma wanda yake sama da kai ba za ka yi ba. Akwai lafazi na girmamawa. Da ni ne, da hukuncin da zan ba sabanin naka zan yi hukunci, wannan ai ba laifi ba ne. Sai ya ce to kai inda kai ne ya za ka yi? Shine Allah ce fa fahamna Sulaiman, sai muka kimsa ilhamar ilimin abin ga Annabi Sulaiman, sai ya hukunci. Sai ya ce ai baban, duk magana nan mai sauƙi ne, ke kin ce ɗanki ne, ke ma kin ce ɗanki ne, yanzu ke an ba wannan ke ba ke da ba, in an ba wannan ba ke da ba, to tunda haka ne a kawo mu wuka a shiku bainahuma, in tsaga shi gida biyu, in yanka shi, in raba ba kowace rabi. Fa qalat sughra, sai karama ciki ta ce la ta fa ya famu kaza, ranka daɗe, ba sai ma kai haka ba, Allah ya taimake ka, huwa ibnuha, nata ne, abban mata. Sai ya ce to ƙarya ne naki ne. Fa kaza bihi bisughra, sai ya hukunce ta a tuna karaman. An gane ko gane ba? Min al-abdi ahla bal min al-ummi arham. Ita tunda ta rasa ɗanta, ta san ta rasa, Kowa ma ya rasa, duk yadda za a yi ita ma ta rasa. To ita kuma ƙaunar da take mai, ta ce a a ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, ba ma sai an haka ba, kawai babban da ɗan kansa ne ma. Sai shi to ke nake ita wacce muguwa ce shi ta saboda ta rasa na ita ma ta rasa. To da ya gane wannan sai ya ce a to na karaman ne wanda ta ce ba ɗanta ba ɗan so da ita wacce duk kowa ma ya rasa. To akwai hukunci da ake gane ko? Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ce wallahi in ma sami'tu bi sikina qattu illa yawma idhin. In bi ma'ana ma wallahi tunda nake ban taba jin magana ana kiran wuka ana ce mata sikin da sai rana, ban taba sanin ana cewa da wuka sikin da sai rana. Kuma kuna na kulu ilal mudiya, mu a yaran mu na a Yaman a mudiya muke ce mata wuka. Babu alqa'id, babu ne zo na sanin ilimin sanin kamanceceniya. Alqa'idi wanda yake wanda ya san kamanni, amma yanzu mu ana auna ko sai a je a gwada, me yake gwada? Eh, me kace? Me kace? Kai likita ne? Waye to ai waye likita a nan? Jini yake gwada? To shine me? Shine me? Jini ne ko abubuwa ne? Ƙwayoyin halitta. Sai a gwada a gano, sai a ga eh dan abu ne kaga da su. To a da sai dai wannan masu ilimin kamanceceniya za su kalla, ba sai suka kalli idan ka fuska. In haka ne da dama za a gance kai yanzu wannan kai ya ba su kama ba idan ta fuska ne ko, amma akwai abin da za a kalla. To abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi, wannan abu ne sananne wanda yake a da shi dai a Usaman nan da ɗan Zaidu ne. Zaidu nan kuma manzon Allah jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tabanni da shi. To dan a kore wannan matsalar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so Qurayshawa ko waɗanda suke ba musulmai ba da ma musulman a kore musu shakku, kuma su sun yaƙini da ilimin ƙa'idi. In dai aka ce wannan masanin kama ne ya zo ya bayani, to magana ta ƙare. Shi kuma da ya zo ba ga ya tushe aka yi ba, inda manzon Allah sai ya ji daɗi ke, ba cewa aka yi je ya kalla ba, ba ga ya tushe aka yi ba, ba sai aka kalla ba, kawai bai kuma san su ba, kuma bai ma san maganar da ake a kansu ba. Yana zuwa kuma sannan ba ma fuskar su ya kalla ba, diddigen su ya kalla. Da ya kalli diddige sai musu hukunci. To shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda a gaban mutane aka yi, kowa yanzu shakkar sa za ta kauce kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki. Da ya farin ciki shine sai ga wajen Nana Aisha a fuskar sa mai albarka, goshin sa mai albarka yana kyalkyali yana walli. Yace baki mamaki ba zuwa ga Mujazziz ɗazun nan ya shigo, ya kalli diddigen Usama, ya kalli diddigen Zaid, ya ce wannan diddigen daga wannan diddigen yake, ma'ana ya tabbatar wannan ɗan wannan ne ba ɗana ba ne. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل علي مسرورا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gurina masruran, yana cikin fuska farin ciki. Tabruqu asariru wajhihi, tattara goshinsa mai albarka tana haskakawa, yana haskawa. Faqala sai ce alam tarai, baki ga gani ba ne ba, anna mujazzizan mujazziz nazara anifan, dazun nan yayi duba ya kalla ila Zaid bin Harisa, ta ya kalli Zaid bin Harisa wa Usama bin Zaid, faqala inna hadhihi al-aqdama ba'daha min ba'd, wannan dudugen shashin su daga shashi yake, ma'ana ya tabbatar ke. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم يشكو قرينا ذات يوم ونين وهو مسرور، fuskarsa tana cikin shiki, tana cikin walwali, tana cikin farin ciki. فقال سيتي يا عائشة ألم تري أن مجزز المدلج دخل علي؟ عائشة baki gani ba mujazziz al-mudlaji da sun shigo wurina. Fara'a Usama bin Zaid, sai ga Usama bin Zaid wa Zaidan Ya ga Zaid wa alaihima qatifatun, sun sanya a gwado ko bargo kuma ya fi sun lulluɓa. Kad gadda ya rukusa sun lulluɓe kawunansu, wa badat aqdamuhuma, dugadugansu ya bayyana. Fa qala inna hadhihi al-aqdam ba'daha min ba'd. Sai ya ce waɗannan dugadugan shashin su daga shashi yake. Hada akiru kitabil fara'id wa ila kitabil hudud insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Littafin dokoki. Al-hudud jam'i ne na haddi. A larabci an ce alhaddi bi ma'ana alman, hana wani abu. Shi yasa hajibi, mai kulan ƙofa ko mai gadin ƙofa ko mai kula da shi ƙofa, escort, bodyguard naka, ake ci mishi a haddadi, mai hanawa, mai iyakance wanda za su shiga da wanda ba za su shiga ba. An gane? To shi ake cewa haddi. To sai ce babu ma yuhzaru min al-hudud, babun da ya zo na abin da aka tsoratar na daga haddi, amma bai kawo hadisi ba. To shi yasa a wasu nuskoki sai aka ce sai dai a ce kitabul hududi wa ma yuhzaru min al-hudud. Aka zo karanta kalla, kowa ya kalla ya faɗa haka: kitabul hudud wa ma yuhzaru min al-hudud. An gane? Kitabul hudud wa ma yuhzaru min al-hudud, haka za ka faɗa. Littafin dokoki da kuma bayanin abin da aka tsoratar na daga keta dokoki ko keta alfarmominsu. Kaga shi kenan fasara ta farko. To sai ka dawo ka ce babu la yushrabul kamba ko kamru, la yushrabul kamru, kada mutum ya sha giya. Wa qala Ibn Abbas yunza'u minhu nurul iman fi zina. Abdullahi dan Abbas, Allah ya mishi rahama ya kara yadda da shi, ya ce sahabi ne ba? Ha? Kuka yi shiru. Aka ce Allah ya kara masa yadda. Ya ce yanzu min nurul iman, ana zare hasken imani fi zina, ga mazinaci. Ma'ana wanda yake zina, hasken imani yana fita daga zuciyarsa, ana cire hasken imani a zuciyarsa. Idan hasken da yake da shi a zuciya, imani yana sa tausayi, yana ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah, yana sa ibada, yana sa abubuwa da yawa. To idan ya zanto mutum ba shi da imani, to yana da yawan sabon Allah, zai wahala ya zanto yana da wasu abubuwa na nau'in tausayi, ballantana wasu ayyuka na alkhairi. Kuma in ya zanto imaninka yana da naƙasu, to akwai matsala, kuma zai shiga aljanna. An gane? An fahimta? Kawai wani ya ga to ai an ce yana ragewa. Al-Imam Bukhari ya fitar da wannan asari mu'allaqan, al-Imam Ibn Abi Shayba ya wasala shi a cikin al-Musannaf. قال حدثنا يحيى بن بخير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن ابي بكر بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، manzon Allah ya da mace Allah su kara tabbata gare shi ya ce, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci ba zai yi zina ba lokacin da yake zinar yana mai imani, cikakken imani. Duk wanda yake zina lokacin da yake zina an zara imani. Wala yashrabu al-kamra hina yashrabu wa huwa mu'min. Mai shan giya ba zai sha giya ba lokacin da yake sha yana da imani. Wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Barawo ba zai sata ba lokacin da yake sata kuma yana da imani. Wala yantahibu nuhbatan yarfa'u an-nasu ilayhi biha absaruhum wa huwa mu'min. Mai kwacen dukiyar mutane qahran, da ƙarfi da zalunci da ƙarfin tsiya, ba zai kwaci dukiyarsu ba a lokacin da idanun mutane ya kai gare ta, ana kallonsa, an san ba nashi ba ne ya kwata, amma ba damar da za a iya hana shi, to ba zai wannan aikin ba lokacin da yana mai imani, face sai ya zama mara imani shine zai yi wannan abu.
وعن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله الا النوبة. باب ما جاء في ضرب شارب الخمر. Babu da ya zo na dukan mai shan giya. Mai shan giya a yi mashi duka aka ci, kaga ba ce bulala a gane to za mu dubo wasu abubuwa da za a kalla. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا هشام عن قتادة عن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم وأول سنة. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة عن انس بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم ضرب في الكمر بالجريد. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni game da wanda ya sha giya aka doke shi da tanka. Haka za ka fassara. Ku riƙa kiyaye don haka ne ku kuma kan karatu da muke, kuma ba za ka zo ka dawo gaba kana cewa ya kaza kuma da kai a karanta. Ba a ce kaga ba ce manzo Allah ya yi duka ba. In aka ce manzo Allah ya yi bulala da tanka da bi ma'ana ya ba da umarni, ya ba da umarni an yi bulala ga wanda ya sha giya bil jaridi, da tankar dabino, icen dabino, shi aka sa aka yi bulala da shi. Wanne ali haka nan takalmi, an sa takalmi an yi duka da shi. Wa jalada Abubakarin 40, sai na waƙar ya yi bulala 40. To me ke hukuncin haka? Eh, ko ba gane ba? Na? Ban ji ba.
Zai ce ba gani.
To ba a kare karatu hadisi bai ke. Eh, a gane hadisi.
Na'am.
To me hadisi ke nufi?
Malam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ki ɓarawo da tankan dabino, kuma wata ranar kuma an yi da takalmi, ma'ana ba lallai ne
Duk ba nan ne ke buƙata ba, miji.
Sannan kuma sai na Ababakar ya yi hukunci da shi ma a daki ɓarawon da bulala a rago.
To ya haka? Ka gane yanzu, an gane tambayar ɗaya, an gane? Ka gane tambayar?
Ana nufin da wannan tankar dibino da shi takalmi da bulala ya ƙarin gwargwar.
Kai ka gane?
Na'am, ala hadisin tambayar ce ne ban fahimci tambayar.
A aka ce ya haka. To ai in na fito da tambayar kuma na ba da amsa. Da ba ka taɓa ganin an ba mutum jarabawa ya ce ba bai ci jarabawa ba?
Na'am malam, dangane da maganar ma'ana ba a kawo wani haddi da aka keɓance aka ce a yi.
Shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ce bulala kaza yi ba, kawai cewa ba magana karatu. Gaba ɗaya hankalin mutum A'a, to ai baka zo ba, da na baka dama ka zo tsaya.
Ni ma nan nake son
In ka zo na makaranta, hankalin ka aje komai ka dawo kan littafin da ake karanta, shine karatu. Amma ku da haka ba ku yi da duka kowa shi ne ba wanda zai ce saboda kowa yana ganin ya gamsu da ilimi ya cika. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an duki wanda ya sha giya da tankar dabino da takalmi, ba a ce bulala kaza yi ba. Kuna ahlu suna ba ku iya gane abu, kuma dan shi an yi ta ce da kuma sai na waƙa ne ya kawo wani abu, amma ba ka iya gane abu sai an lokacin abu ka tafi ke cewa kwata kwata kun kasa gane, ku za ku fahimci karatu a matsayinsa. Ai a nan ba a ce manzon Allah kaza, duk kalma in an faɗe ta a larabci ka kula mai ta ɗauka, sannan sai kai hukunci. Ba haka ba za ka zo shi me zama ke tayi hayaniya ne kawai kaza kaza, ba karatu muke komai ga karatun yana da tabbata ka kasa. An ce ma'aiki ya yi bulala, eh, a'a ya sa an yi bulala, eh, da tankar dabino da takalmi, duk ba wannan ne ba. Ya nuna akwai iyaka? Babu. A nan dai ba ce ba. Sai aka ce sai da Bakar ya sa an yi bulala 40 ko ya yi bulala 40, ma'ana su duk ɗaya, mu je dai ya sa an yi, ma'ana ya yi ɗin, ya yi bi ma'ana ya sa an yi, ya yi bulala 40. To yanzu ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, shi ne karatun da yake so a fito shi. A gani? Yanzu in na tafi na bako aka haka dan girman Allah kai za ka iya kare kanka akan wannan, gashi ka karanta, amma za lokacin za ka ce ban ma san me aka ce, ka mai da hankalin kan karatu. Shine karatun wannan abin da za mu yi a minti 40 ko 50 ko awa 1 shine karatun ka da za ka yi. Sai ka je ka tibi ka, amma ba ka wani shi me zai zato ana yi. Dishi me zai zato ba karatu ne, dishi me. Ga sai na bakar ya yi bulala 40, wa ya sa shi? Ai shi ne duk ƴan Ƙur'ani in an zo muƙabala haka suke cewa. Haka kuma Duk ɗan Qur'ani ko ɗan Shi'a in ya zo rajamu zai ce waye ce a yi rajamu? Kuma ba iya lokacin da ake gama ku sai kuma kafafun karatu, amma lokacin da ka tsaya ka kiyaye, ka haddace gurin, ka kiyaye da gurin ma, in ka je za ka tunkara wani ka sani, amma duk ba wannan ba ne ba. Wa ya sa sai na Bakar yayi 40? Kawai shi ma yake cewa aka yi yayi kaza, ya sa an yi buga, ba a ce nawa. Shi kuma sai na Bakar yayi 40. Hadisi nawa kenan? Ɗaya ko? Shi kenan. Babun man amara bi darbil haddi fil bait, bai babun da ya zo na wanda ya ba da umarni a yi duka na haddi, a yi bulala ke ko a yi duka na haddi a cikin gida, wai ba sai an je masallaci ba, za a iya a gida, za a iya a kasuwa, za a iya a kasuwa, a hanya, inda duk haddi ya kama za a iya tsaye da shi kawai, ba sai an je kotu ba, in dai mai shari'a ne yake hukunci kenan. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الوهاب عن أيوب عن ابن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث قال جيء بالنؤمين بن نؤيمان أو بابن نؤيمان، أنظر نؤيمان قول نؤيمان شاربا يا شامعي، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم من كان في بيتي أن يضربوه. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni wanda suke cikin ɗakin nan su doke shi. Kaga nan ma an gane? Qala fa darabuhu, sai suka doke shi. Fa kuntu ana fi man darabuhu bin ni'al, ni ɗin nan ina cikin waɗanda suka doke shi da takalma. Iyakar abin da aka ɗaki. Hadisi nawa? Biyu. Bai nuna ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga iyakar kula da ɗaya ba. Babu ad-darb bil jarid wan ni'al, babu da ya zo na yin duka da bulala ko da tankar dabino. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب بن خالد عن أيوب عن عبد الله بن أبي مليكة عن عقبة بن حارث أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بنؤيمان أو بابن نؤيمان وهو السكران، wannan bawan Allah yayi mai fashakka alaihi, sai abin yayi tsanani gare shi. Fa amara man fil baiti an yadribu, sai baki ci to ina mutane cikin gidan nan, ku ɗau abun duka ku duke shi kawai, ba a ce duka kaza ba. Fa darabuhu bil jarid wal ni'al, suka duke shi da tankar dabino da takalma. Wa kuntu fi man darabuhu, ni din ma ina cikin wanda suka duke shi. Kuna da hadisi nawa? Uku. Shikenan. قال حدثنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن انس قال جلد النبي صلى الله عليه وسلم في الكمل بالجريد والنعال وجلد ابو بكر 40. Hadisi na huɗu ko na biyar? Hadisi na huɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bulala a da tankar dabino, yayi da takalma, ya sai na bakar kuma yayi bulala 40. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو ضمرة أنس عن يزيد بن هاد عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أتي النبي صلى الله عليه وسلم برجل، أنزو manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin mu akwai wanda ya duke shi da hannu, akwai wanda ya duke shi da takalma, wa talibu bi sawbi, akwai wanda ya sa tufafi. Falamma sarafa qala ba'd al-qawm, da ya ba da baya su cikin mutane suka ce aka zaka Allah, kai dai Allah ya tabar da kai. Qala la taqulu hakaza, a a a a kan ku faɗa haka, la tu'inu alaihi shaytana, kan ku taimaki shaytan a kansa. Hadisi na nawa? Hadisi ne biyar. قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو حسين سمعت أمير ابن سعيد النخعي قال سمعت علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال ما كنت لأقيم حدا على أحد. Ake da wannan hadisin da kyau. Sayyidina Ali ya ce ma kuntu li aqima ahadan, ban kasance zan tsayawa da wani mutum haddi ba, ala ahadin, kowane mutum ba zan, wato babu wani mutum da zan yi wa hukunci ku tsaye mashi da haddi fa ya muta cikin wannan hukunci da na yi a wajen yi mai bulala ko yi mai haddi, a cikin yin haddin sai ya mutu. Fa a ji da fi nafsi, in ji damuwa a raina, in ji baƙin ciki da damuwa a raina, illa sahibal kabri, sai ma abocin giya, shi kaɗai ne in ya sha giya na umarta a yi mai haddi, wajen haddi in aka kuskure ya mutu, to shi kaɗai ne zan damu.
Fa innahu, domin law mata wadiyatuhu, fa innahu law mata wadiyatuhu wadaitu, na gode, domin da zai mutu wadaitu sai na biya fansarsa. Ni na sa mai bulala, amma kuma sai na biya fansarsa. Wadalika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasunnahu, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iyakace bulala wanda ya sha giya ba. An gane dalilin tambaya ta dazu? An gane dalilin faɗa na? To yanzu ya za ka yi tattaro wannan hadisan da ya za ka yi su? Idan a can dama ni ne na kawo magana, to nan sai na Ali ne kawo. Ya za a yi? Akwai ragowa a yi ba gama ko? قال حدثنا مكي بن إبراهيم عن الجعيد عن يزيد بن خصيفة عن السائب بن يزيد قال كنا نؤتى بالشارب على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mun kasance muna zuwa da mai shan abin sha a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imra'ati Abi Bakr, da lokacin halifancin sai na Abubakar. Ku kiyaye da wannan hadisin. Wa sakaran min khilafati Umar, da farko farkon wasu shekaru na halifancin Sayyidina Umar. Fa naqumu ilayhi bi aidina, matsayin mai da hadi da hannunmu, wani alina da takalmanmu, wa ardiyatina, haka ne? Menene? Gefen rigunanmu, gwadanmu. Hatta kana akiru imarati Umara, har sai da ya zanto ƙarshen mulkin Sayyidina Umar, fajala da 40, sai ya sa aka yi bulala 40. Dan Allah ba dole ce ku dage da karatu ba. Yanzu kuma ga wani hadisi, shi kuma ya zaka yi da shi? A can an ce sai na waƙar, shi kuma ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sai na waƙar din ma duka ba a yin 40. Hadisin farko an ce sai na waƙar ya yi bulala 40. To nan kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya duniya ba iyakace bulala mai shan giya ba. Sayyidina Umaru, a sayyidina Abubakar, haka haka farkon mulkin Sayyidina Umar har sai a ƙarshen mulkin Sayyidina Umar ɗin. An gane ne? To, fajala da 40, sai ya kula da 40, hatta idan atau, har sai da mutane suka yi taurin kai, wa fasaku, suka yi ƙetare iyaka, jala da 80, sai bulala ya sa aka musu bulala 80. To yanzu ya za a yi da wannan? Eh, bismillah. Yanzu duk wanda zai magana na bashi dama. Dan dama ai da za hadisi ne, yanzu an karanta za hadisan kowa sai magana. Aha.
Yawa, malam, sai na Umar ya ƙa'ide kuma ya haddade bulala 40 a farko a lokacin da ya yi umarni da a yi. Sannan bayan mutane sun ƙara lalacewa, Ya cika ta zama 80.
Ya cika ta zama 80. Eh.
To sai mu kalli waccan ƙabiyar ta saki wadda
Idan ba wa ya sa shi ya tukuna?
Wannan ijtihadi shi.
Na, to shi kenan kuwa. Je. Awa magana za ta yi, kai magana za ta yi. Bismillah. Ai duk na yi sallama ta tazo. Bismillah.
Farko dai ita kamar yadda hadisan suka nuna, ita shan giya ba shi da
Eh. Ba shi da yake ba iyakance mai haddi, duka ya haddi ne. Eh.
Kamar yadda ya zo kaga dukan da ake wannan da takalma ana umartar mutane.
Kaga da duka da takalma da kaza zai iya kaiwa 40, zai iya fin 40. Ko? Kuma wani kila a hankali a hankali, wani ya ƙarfi, wani a hankali. Aha.
To shi ne gaba ɗaya hukunci yana komawa ga shugaba. Shi shugaba shi ne zai istihadi ko kuma ra'ayinsa.
To waye ya sa shi, waye shugaban tukuna?
Kowanne shugaba a lokacin sa.
Okay, aw yanzu kenan mutum zai iya
Hukuncin giya gaba ɗaya. A wancan a lokacin hukuncin giya a wannan.
Cewa kai kowane shugaba da sai ka ce
To a lokacin
sai na waƙa yawa. Aha.
Yana komawa da shi jagora.
To waye ya sa shi din da ya koma gurin sa, waye ya sa shi?
A hukunci abin da yanayi ne.
Shi ne waye ya sa shi?
Asali dama akwai hukunci shari'a ce ta sa.
To a ina shari'a ta sa shi?
Wa ulil amri minkum.
Wa ulil amri minkum.
Na'am.
Na'am. Dan haka wa ulil amri minkum ya ga dama ya yi hukunci yadda yake so ya.
A akwai dama mataki mataki alkitab as-sunna sai kuma al-ijtihad.
To ai ijtihad kai ma dai ka tafi ijtihadi. To da
Na'am, yawa. Ban karasa.
To.
To shi sai na Abubakar ya ga za a yi bulala a kan wasa ɗaya.
Yawa, so nan kuma an ce sai na Abubakar ya sa a yi bulala 40. Ko? Nan kuma sai na wa? A can wannan kuma hadisin an ce a'a, ai sai na Umar ne shi ma a tsakiya tsakiya, a ƙarshe kuma ya mai da 80. Babu cin karo?
Akwai cin karo, amma ta yi wa mai bayan ne bai san an
So da in ba a yi muku wannan gata ba, dan duk wani da ke kafa muƙabala ba ka isa dai ka shi.
Sannan kuma shi lokacin sai na Umar kuma kamar yadda yake haka aka rawaito. Ya zo abu ne hukunci ana tafi a haka haka da kai 40 ɗin.
Ana?
Ana 40 ɗin. Yawan shan giya.
A'a, bai ni baka ban amsa ba. Da sai na Abubakar da sai na Umar. A wannan hadisi an ce sai na Abubakar ne ya fara 40. Ko muka ce wa ya sa shi? Kuka tsaya dai a yi ijtihadi. Sayyidina Umaru an a nan kuma an ce shi ya fara 40. To wancan na sai na Abubakar din za mu, dan a wannan an ce manzo Allah sun san haihuwar duniya, duk lokacin da aka zo da mai shan giya sai dai mu sa takalma da tankar dabino da kaza kaza mu duke shi a ƙyale shi. Har sai na Abubakar, har farkon mulkin sai na Umaru, daga baya mai da shi 40, daga baya mai da shi 80. Wancan kuma ya ce sai na Abubakar ne ya fara sa 40. Babu cin karo, shine nake so ka warware mu.
To a zahiri akai akwai cin karo, amma haɗa ruwaya da za a yi gaba ɗaya, kamar yadda nuna sai na Abubakar ya 40, lokacin sai na Umar shi ma ya ci gaba da 40 ɗin.
Sai a ce wannan mutumin shi da ya faɗi wannan magana bai san sai na Umaru, ai sai na Abubakar ya fara 40 ba. Shi a gurinsa sai na Abubakar bai taɓa yin 40 ba, haka ya ɗauka. Ko? Wajen na farko, duk da dai na taya ka.
Eh, hakan ne, shi ma sai na Umar ko bai mai ita 80 ba akan yadda ya samu sai na Abubakar yana yi, sai da ya shawarci sauran sahabbai tukuna ɗan majalisarsa, sai Abdurrahman bin Auf ya ce mafi ƙarancin haddi shi ne bulala 80, kada ana Umar 80.
To, me kake so ka ce kuma? Me kake so ka ce ma jini? A gurguje, sauran minti 5.
To, kamar duba da nasi.
Ai ban san me kake so ka ce kuma.
Ni ma dai riska kawai ne.
Shi ne ai.
To, amma
Eh, ina sana, ina gani shi ma musu na ga yana so ya fara magana.
Kamar shi dalilin da ya sa yanzu kuma aka canza ya koma 80. To, ko duba da wannan shi ne shan giya idan mutum ya zo
A kai duk baka da muka fara wannan, ta faɗa da ne baka da ya kawai kuka shiga cikin rigima. Aha.
Malam, tunda ya warware wancan na farkon.
Wa ya sa shi 40?
Kamar yadda na faɗa na ce isnadin shi, lakin abin da ya sa ya mai da ita 80 sanda zai zariya.
Ni fa ba, ni wannan ba, ai 40 din farko ma na ce wa ya ba shi iko ballan ai ba na ban zuwa kan 80 mutu 40 din wa ya ce yayi?
To ina da ijtihadin sa ne malam.
Shi ne kawai, kai kuma za ka kara? A ba da wani lokaci. Bismillah. Na dinga cewa ai magana sai da lokaci ko da yi magana kai ma
Abin da ni nake gani.
Dama za ka faɗi ganin wani? Me kake gani?
Haɗa ruwayoyin guda biyu. Da za a haɗe su. Shi ne sai da Abubakar ya yi 40 a farkon lokaci. To amma ba a tabbatar da ita akan garanti cewa za a yi mutum bulala 40 ba.
To wa ya sa shi 40 din?
Sai a zamanin sai na Usman aka yi wannan.
Sai na Usman.
Sai da
Umaru ba. To shi wa ya ba shi iko ya 40?
Shi wa?
Shi sai na Abubakar.
Shi sai na Abubakar.
Ai ma'aiki har ya bar duniya sai dai a sa tankar dabino ta kama a dubi mutum, dukan wani ya zafi wani ba zafi, za a iya 40, za a iya fin 40, shi wa ya ce 40?
Abin da ya sa ya 40, ya yi shi ne a matsayin rabin mudu.
Rabin?
Rabin na azafi.
Shi ne, to wa ya ba shi dama yi?
Babu ijtihadi.
Ka tsaya a ijtihadin ka je magana. Shi ne abin da da sun kawo tun ɗazu, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i rashidin. Ba shi kake so ce ba? Sai shi ne hujjar ka tukunna. Duk abin da waɗannan khulafa suka yi yana cikin addini. Wa ya ce suka ce shari'a ce, ai na manzo Allah ce alaikum bi sunnati, amma dukkan su idan su ya rufe su manta wannan hadisi.
Ai shi akan sa maka magana. Ai da akan hadisin alaikum bi sunnati. Domin in ba da
A'a, ijtihadi kace, ijtihadi kace, ai ba ka hujja ba.
Ai saboda ijtihadi nasu za a iya karɓa.
Eh? Ka katse mu sai mun karasa abin da za mu yi. Na sani sauran minti 5 za mu karasa. Na ɗauka tambaya za ka yi.
Za ta
Kuma dalilin maganar Sayyidina Ali alaihi salam.